Wani ɗalibin ilimi ya zo wucewa da takalminsa, sai hankalin sarki ya tashi. Yanzu a garin na ashe akwai wanda zai rena shi? Ya sa aka kira shi, ya ce kai ɗan garin nan ne? Ya ce eh. Ka san ni? Ya ce na san ka. Ka san ko ni waye? Ya ce na san ko kai waye. Ya ce to kai faɗe ni, faɗi suna na, faɗi waye ne. Ya ce awwaluka nutfatun qadar wa akhiruka jifatun mazira wa fima baina zalika tahtamilu al-qazar. Yace a masali yadda na san ka da shi shine farkon ka mani ne abun kazanta, sannan a ƙarshen ka mushe ne rubabbe, kuma a tsakanin farkonka da ƙarshen ka dakon kashi kake a cikinka. Abin da ya faɗa menene ƙarya a cikinsa? Akwai abin da ba haka yake ba? To ya zaka zo da kashi a cikin kafi sabilillah kuma kana mutane ta gaba? Idan dan adam ya san kansa, wallahi ba zai yi mutane ta gaba ba. La tamshi fil ardi mara. Mu'minai na gari suna tafiya ne da natsuwa, suna tafiya ne da girmamawa da tawadu. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al ardi haunan wa idha khatabahum al jahiluna qalu salama. Wannan shine siffa na mutanen kirki. Wa idza sami'u al-laghwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaykum la nabtagil jahilin. Wannan shine siffa na mutanen kirki, amma ba takama ba saboda wani mukami ko saboda wani abu. Wani lokaci ma ta baka lashe nema mukami. To mukami mai tenuwa wanda da ka hau za a ce maka shekara kaza za ka sauka, ta baka lashe. To na menene za ka yi jiji da kai? La tamshi fil ardi marhan inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Lalle Ubangiji ta'ala baya son dukkanin mutumin da yake mukhtal, wato mutumin da yake mai yawan takama. Wani ɗalibin ilimi ya zo wucewa da takalminsa, sai hankalin sarki ya tashi. Yanzu a garin na ashe akwai wanda zai rena shi? Ya sa aka kira shi, ya ce kai ɗan garin nan ne? Ya ce eh. Ka san ni? Ya ce na san ka. Ka san ko ni waye? Ya ce na san ko kai waye. Ya ce to kai faɗe ni, faɗi suna na, faɗi waye ne. Ya ce awwaluka nutfatun qadar wa akhiruka jifatun mazira wa fima baina zalika tahtamilu al-qazar. Yace a masali yadda na san ka da shi shine farkon ka mani ne abun kazanta, sannan a ƙarshen ka mushe ne rubabbe, kuma a tsakanin farkonka da ƙarshen ka dakon kashi kake a cikinka. Abin da ya faɗa menene ƙarya a cikinsa? Akwai abin da ba haka yake ba? To ya zaka zo da kashi a cikin kafi sabilillah kuma kana mutane ta gaba? Idan dan adam ya san kansa, wallahi ba zai yi mutane ta gaba ba. La tamshi fil ardi mara. Mu'minai na gari suna tafiya ne da natsuwa, suna tafiya ne da girmamawa da tawadu. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Wannan shine siffa na mutanen kirki. Wa idza sami'u al-laghwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaykum la nabtagil jahilin. Wannan shine siffa na mutanen kirki, amma ba takama ba saboda wani mukami ko saboda wani abu. Wani lokaci ma ta baka lashe nema mukami. To mukami mai tenuwa wanda da ka hau za a ce maka shekara kaza za ka sauka, ta baka lashe. To na menene za ka yi jiji da kai? La tamshi fil ardi marhan inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Lalle Ubangiji ta'ala baya son dukkanin mutumin da yake mukhtal, wato mutumin da yake mai yawan takama.